Idan ya zamo cewa kai kana tunanin dabarar ka ce ta sa Allah ya baka, to akwai ranar da zai zamo cewa ba kai ba ne, wani ne. Saboda na yi imani da cewa baka lokacin ka kai na wani. To saboda haka ina jan hankali ga attajiranmu, duk wanda Allah ya hore mawa ya yi ƙoƙari ya kwatanta. Kuma kada ka ce wai kai sai ka samu kuɗin da kowa ya san ka a duniya sannan ka taimaki al'umma. A'a, daidai arzikin da Allah ya yi maka, ka cire ɗaya daga cikin shi ka taimaki al'umma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Muhammadu Halliru, Sadaukin Sarkin Arewan Katsina, amanar Ƙauran Gwandu, Sardaunan Kaita. Ina mai farin cikin wannan rana, kuma ina mai taya dukkanin kullihin musulmai tun daga jihata ta Katsina zuwa jihar Kebbi da ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita. Ina taya kowa farin ciki kasancewar mu yau sallah. Ina mai jan hankalin al'ummar mu, mu ci gaba da sa ƙasarmu addu'a da yankunanmu. Kusan Ramadan ya wuce, amma duk da haka kwanakan da muka sa gaba akwai falala. To saboda haka kada mu shagalta mun zo mun yi azumi ya wuce kuma ya zamana cewa kawai ya wuce shi kenan. A'a, mu duƙufa ga yi ma ƙasarmu addu'a da ma jihar mu gabaki ɗaya. Jan hankalin da zan yi, ko in ce shawara ga masu hannu da shuni waɗanda ke gare mu, a gaskiya zan iya ce ma kusan dole ne, ya zama dole mutum ya cire daga cikin arzikin da Allah ya yi mashi ya taimaki al'umma. Saboda idan Allah ya baka arziki, kada kai tunanin dabarar ka ce ta sa ya baka. Akwai haƙƙoƙi na al'umma wanda ya kamata a ce ka cire ta hanyar zakka, ta hanyar taimako ne da makamancin haka. Saboda shi Allah ne ya faɗa, idan ka baya rance zai linka maka. Kada kai tunanin cewa yau ka je ka taimaki wani, wai shi ka taimaka, kanka ka taimaka tun daga gidan duniya har lahira. Kusan jan hankalin da zan yi, ya kamata masu kuɗinmu attajirai su yi ƙoƙari su yi amfani da damar da Allah ya ba su su taimaki al'umma. Saboda dalili na kau shine, idan ya zamo cewa kai kana tunanin dabarar ka ce ta sa Allah ya baka, to akwai ranar da zai zamo cewa ba kai ba ne, wani ne. Saboda na yi imani da cewa baka lokacin ka kai na wani. To saboda haka ina jan hankali ga attajiranmu, duk wanda Allah ya hore mawa ya yi ƙoƙari ya kwatanta. Kuma kada ka ce wai kai sai ka samu kuɗin da kowa ya san ka a duniya sannan ka taimaki al'umma. A'a, daidai arzikin da Allah ya yi maka, ka cire ɗaya daga cikin shi ka taimaki al'umma. Babana His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ina mai yi mashi fatan alkhairi, kuma ina mai yi mashi barka da wannan sallah ta ƙaramar sallah da Allah ya kawo mu yau. Kuma ba za mu gushe ba ga yi mashi addu'a, Ubangiji Allah ya daɗa yi mashi jagoranci, ya ƙara mashi lafiya da nisan kwana da imani. Idan ka zo jihata ta Katsina kuma, ba zan manta ba da shi ma babana Dr. Malam Umar Dikko Raɗɗa, shi ma ina mai farin cikin kasancewar mu a yau ranar sallah. Mun gabatar da sallar Idi lafiya, mun sauko lafiya. To ina mai yi mashi fatan alkhairi, shi ma Allah ya ƙara yi mashi jagoranci, ya ba shi lafiya da nisan kwana, kuma duk abin da ya sama gaba Ubangiji Allah ya tabbatar mashi da shi.